Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan bidiyo, inda a yau za mu yi bayani ne dangane da masu son fara koyon ɗinki ainihi tun farko. Shi na da muhimmanci. Sometimes za ku ga santoci da ake yi, sai ku ga an gama santa, yarinya ta gama santa kusan shekara, kusan wata 6 ko shekara 1, amma ko lahin zani bata iya ba. So ya danganta, wannan ya faru ne saboda yadda ake koyarwa a santa ɗin ba yanda ya kamata ba ne. Kawai ana zuwa ne a yi ta bayani, kawai a yi ta bayani wai kaza kaza sauransu. Wannan kuma ta haka nan ba za a taɓa iya ɗinki ba idan mutum ba shi na da basira ko baiwa mai babbar baiwa ba. Da farko, idan an kawo maka yaro ko an kawo miki yarinya ki koya mata ɗinki ko kin je koyon ɗinki, abin da za ki fara yi shine za ki fara tsayawa kina kallo ko kana kallo masu ɗinki suna ɗinkawa, kana ganin ya ake yi. Shi ko mai ɗinkin shina muku bayani, shina muku bayani ga kaza da sauransu. So idan za ki fara hawa tela ko za ka fara hawa tela, ya kamata ka sani abin da ya kamata ka fara yi shine ka nemi ƙyalle, irin ƙyalle na atamfa haka ko mai ɗan girma dai, ka yi ta ɗinki, kana zuwa ka je ka dawo, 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 ka ta ɗinkawa. Ka ta ɗinkawa kana zuwa ka dawo. Idan haka ka iya wannan, ka iya taka telan, ka yi ɗinki, ka je ka dawo lafiya lau, ki je ki dawo lafiya lau. To daga nan sai a fara yin zariya. Za a yi mamaki me yasa nace zariya. Abin da yasa nace zariya, zariya ita ce za ta baka damar iya sarrafa tela. Ma'ana, za ka iya sarrafa tela yadda ya kamata, za ka iya takin tela ko za ki iya takin tela. Sometime mahi yawancin waɗanda suke samun matsala wajen koyon ɗinki shine rashin iya takin tela. Sai ka ga an ɗau lokaci, sai ki ga wata tace ta koyon ɗinki, ta yi watanni ko ta yi shekara, shekara 10, amma kuma ba ta iya ba. So wannan ya faru ne saboda rashin iya takin tela, rashin iya sarrafa tela. Wasu kuma za ku gan su suna, ga su sun iya ɗinki, amma ba su da sauri wajen ɗinki, ba su da sauri. Sai a ga idan an fara kala ɗaya, sai a yi kusan awa 5 ko 6, ko kuma wani ƙila ma gaba ɗaya yini kala ɗaya zai yi. Wannan ya faru ne saboda rashin sauri. A ga mutum da lakka lakka, bi da lakka, kama aiki bai kama jiki da sauransu. So duk wannan ya faru ne a wajen koyo. Wajen koyo ake samun wannan matsala tun farko, wajen foundation ake samun wannan matsala ta rashin iya sarrafa tela da taka tela yadda ya kamata. So mataki na yin zariya shine mataki da zai baka damar iya sarrafa tela, iya taka tela. Da ka iya takin tela ko kin iya takin tela, kin iya takin tela, kin iya sarrafa tela yadda ya kamata. So in Allah ya so, cikin 'yan watanni kaɗan za ki ga kin sha mamaki wajen iya ɗinki. Don dama sarrafa telan shine yake ba mutane wahala a wajen ɗinki. So wannan training ɗin kenan daga cikin ɗalibanmu da suke koyon ɗinki a center ɗinmu live. So gashi nan shine ya kamata a yi muku bidiyo saboda kuma ku amfana. Gashi ni yanzu ɗalibai na mafi yawansu suna farawa da yin zariya ne. Sai sun iya zariya, sun ƙware da yin zariya da kyau da kyau, sun ƙware, sun iya taka tela, su taka tela yadda sun ga dama a zariya. To da sun iya wannan, to shikenan zan fara ba su lahin zani da haɗin kayan yara, da fara haɗa riga mara breast cup, sannan mai breast cup, haka dai. So sannan kuma da an iya zariya da kyau da kyau, an iya lahin zani kenan. Da an iya lahin zani, to in Allah ya so duk wani abu mai cikin ɗinki ya zo da sauƙi. So ina ba da shawara ga duk masu koyon ɗinki, lahin zani shine most importantly. Ku iya lahi, ku iya zariya. Wannan amfanin su shine sarrafa tela. A iya sarrafa tela, a iya operating ɗinta. Yawwa. To Allah kada a manta a danna mana subscribe, sannan kuma a danna mana alamar ƙararrawa, saboda da mun aza bidiyo za ku dinga samu. In Allah ya so, lokaci bayan lokaci zan dinga zo muku da bidiyo ka irin waɗannan da yanda za a yi a koyi ɗinki. In Allah ya so, duk zan dinga zo muku da wannan. Yanzu mun fara da wannan a yanda ake sarrafa tela. In Allah ya so, mataki na gaba zan muku bayani da yaya ake sarrafa tela da kyau da kyau. Yawwa, na gode ƙwarai, sai an jima.